السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب لبس الحرير والديباج في الحرب. Babin da ya zo na bayanin mai ke hukunci a tufa, a sa a tufa a yi amfani da alharir da dibaji a cikin yaki. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن حجاج عن أبي عمر مولى أسماء عن أسماء بنت أبي بكر أنها أخرجت جبة مزورة بالديباج قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يلبس هذه إذا لقي العدو. هذا حديث ضعيف. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن عاصم بن الأحول عن أبي عثمان عن عمر أنه كان ينهى عن الحرير والديباج إلا ما كان هكذا. Akace Sayyidina Umar yana hana ayi ado da alharir da dibaji ko ayi adon riga da alhariri da dibaji, sai dai in ya zama kaman haka, ya sa ɗaya, ya sa biyu, ya sa uku, ya sa, shine kake ganin sun yi shi ayi ado da shi a cikin riga haka a baya. Summa ashara bi isbihi, ko ya sa ɗaya, summa thaniya, summa salisa, summa rabi'a, kada faɗin shi shige haka. Wa qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanhana anhu. Manzo Allah ya kasance yana hanin mu mu yi ado da zinariya da dibaji da alharir. Alharir shine wannan abaya da ake saka ta Saudiya din da ƙasashen Laraba duka. Wuyan me ake yi gefen wuyan? Wannan adon da ake yi jan ado din shine, to shine kar ya shige faɗin haka. Eh, amma in yayi daidai da haka shari'a ta ba da izini. Babu lubsil hama'imi fil harbi, babin da ya zo yin rawani na da rawani a cikin yaki. Qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Usama an Musawir qala haddathani Ja'far ibn Amr ibn Hurayth an abihi qala, ya ce ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi imamatun sauda'u qad arkha tarafaiha baina katfaihi. Yace ka ce ina kallon manzon Allah yayi rawani, bakin rawani, ya jefa gefansa guda biyu tsakanin kafadansa masu albarka, sallallahu alaihi wasallama. Qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Waki'un qala haddathana Hammad ibn Salama an Abi Zubair an Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama dakhala Makkata wa alaihi imamatun sauda'u. Manzo Allah ya shiga Maka yana ɗauke da rawani, bakin rawani, yayi bakin rawani kenan. Babu shira'i wal bai'i fil ghazwi, babin da ya zo na bayanin in aka je yaki, sojojin da suka je yaki ya halatta su yi ciniki sai da sayarwa. قال حدثنا عبيد الله بن عبد الكريم قال حدثنا سنيد بن داود عن خالد بن حيان ابن حبان أو حيان، حيان، أه؟ حيان الرقي قال أنبأنا علي بن عروة البارقي قال حدثنا يونس بن يزيد عن أبي الزناد عن خارجة بن زيد قال يتي رأيت رجلا يسأل أبي عن الرجل يغزو فيشتري ويبيع ويتجر في غزوته. Na ga wani yana tambayan ubana cewa soja mutum ya je yaki kuma yana ciniki sai da sayarwa. Fa qala lahu abi, sai ubana mahaifina ya ce mishi kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Tabuka, ya ce mun kasance tare da manzo Allah yaƙin Tabuka, nashtari wa nabi'u, muna ciniki sai da sayarwa, wa huwa yarana wa la yanhana. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne jiddan, kuma bai kawo wata riwaya ba a cikin wannan babin sai hadisi ɗaya, kuma hadisin da'ifi ne. Babu tashyi'il guzati wa wada'i. Babin da ya zo na za a ɗan raka mayaka sannan a dawo su ci gaba da tafiyar su suka yi, sa'an nan a yi ban kwana da su. قال حدثنا جعفر بن مسافر قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيعة عن زبان ابن قائل فائل عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي لأن أشيء مجاهدا في سبيل الله فأكفه عن رحله غدوة أو روحة أحب إلي من الدنيا وما فيها. حديث ضعيف. Yace in je in raki mai yaki in zo in kare masa gidansa ko dabbobinsa ko wani abinsa ya fi min da abin da ke cikin duniya. Hadisin da'ifi ne. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ابن لهيعة عن الحسن بن ثوبان عن موسى بن وردان عن أبي هريرة قال يتي أنكر بودك سيدنا أبو هريرة الله كرم سيدايتي ودعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سيتي منذ الله صلى الله عليه وسلم يا زو ياي بنكوانا da ni zan je yaki, sai ce min astaudi'u Allah allazi la tadhi'u wada'i'ahu, astaudi'uka Allah allazi la tadhi'u wada'i'ahu. Ma'ana sauka lafiya dan ka amana hannun Allah da Allah in aka bashi amana ba shi amanan ba ta tuzarta. قال حدثنا عباد بن الوليد قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا ابن محيص عن ابن أبي ليلى عن نافع عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذا أشخص السرايا يقول للشاخص. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-jihad wanda manzo Allah ya fita tafi saraya sariya wanda manzo Allah ya shirya yaki ya ce su tafi shi yana gida, ya ce in suka kama hanya in ya wanda ya gani a ciki ko ya gansu sai ce yaqulu lish-shakhisi astawdi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatima a'malika. Na danka amanan addininka da astawdi'u Allah dinaka addininka wa amanataka da amanarka wa khawatima amalika da ƙarshen aikinka na barin Allah madawakin sarki. Allah kuma aka bashi ajiya shikenan zai kiyaye ko zai tozartar. Babu saraya, as-saraya jam'u sariya. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Abdul Malik ibn Muhammad as-San'ani qala haddathana Abu Salamah al-Amili an ibn Shihab an Anas ibn Malik أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأكثم ابن الجون الخزاعي يا أكثم اغز مع غير قومك يحسن خلقك وتكرم على رفقائك. يا أكثم خير الرفقاء أربعة وخير السرايا 400 وخير الجيوش 400,000 4000 ولن يغلب 12,000 من قلة. حديث ضعيف جدا سي اسك الممئة.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال يتي كنا نتحدث أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يوم بدر 300 وبضعة. Yace mun kasance muna tattaunawa muna cewa sahabban manzon Allah ran da aka yaƙin Badari 300 wa bid'ata ashara, 300 ne da ɗan ƙari, ala iddati ashabi Taluta, akan adadin mana mabiya Talut, man jaza ma'ahu nara, man jaza ma'ahu nahar, waɗanda suka tsallake kogi tare da Jalut, wa ma jaza ma'ahu illa mu'min, ba wanda ya tsallake tare da shi sai mu'mini. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب عن ابن لهيعة قال أخبرني يزيد بن أبي حبيب أن لهيعة بن عقبة قال سمعت أبا الورد صاحب النبي صلى الله عليه وسلم يقول إياكم والسرية التي إن لقيت فرت وإن غنمت قلت. هذا سند ضعيف. طيب، باب الأكل في قدور المشركين، babin da ya zo na dafa abinci ko cin abinci a cikin tukwanen mushrikai, yaya za a yi kenan? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سماك بن حرب عن قبيصة بن غلب عن أبيه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ta'amin nasara, ya ce manzon Allah abincin nasara ya za mu yi? Wa qala la yahtalijanna fi sadrika ta'amun dara'ata fihi nasraniyya, kada ka ji shakka ko kokoto a cikin zuciyarka akan abincin da kai a menene zara'ata kai koyi kai kamanceceniya da nasara. To wannan ya ba da izini a yi kenan ko bai ba da izini ba? An ba da izini a ci abincinsu ko ba ba da izini a ci abincinsu ba? An ba da izini a ci abincinsu ko? To sai suka ce in ana shakkan abin tukunyan fa sai a yi mai, sai a wanki. In ana shakka sai a wanki.
Da muna yara akan ce abincin mushrikai ba a ci, sai dai abincin nasara.
A wani irin mushrikai?
Wanda gaba ɗaya shi ba shi da addini.
Mecece shi? A aka ce mushriki, ina mana mushriki? Wanda ya hada Allah da me? To nasara ba suka ce laqad an ce laqad kafar alladhina qalu inna Allaha salisu sala, ba shirka bace ba. To amma su nasara da yahudu suna da addini, she shari'a musulunci ta ba da izini za a auri matansu, za a ci abincinsu, yankansu da abin da suka dafa. Wa ta'amul ladina utul kitaba wa ta'amukum hillul lahum, ba haka ba ne ba? To wani mushrikai ake nufi? In ana nufin da waɗanda ba su da addini ne, kamar suwa kenan a duniya yanzu? Maguzawa a nan kenan, turawa fara, turawa kuma fa kamar China da wa? Akwai waɗanda su ba su yarda da addini ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني أبو فروة يزيد بن سنان قال حدثني عروة بن رويم اللخمي عن أبي ثعلبة الخشني قال يتي ولقيه وكلمه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته فقلت، ya ce na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na tambaye shi, sai na faɗa na ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qudurul mushrikina natbakhu fiha? Qala la. Yace ya manzon Allah, tukwanen mushrikai za mu dafa abincin mu a ciki mu ci? Sai ce la tatbakhu fiha, la tatbakhu fiha. Sai manzon Allah ce a kada ku dafa abincin ku a cikin tukwanen mushrikai. Qultu fa nihtajna ilaiha, to in muka bukaci haka fa, buƙatar haka ta kama, ba abin, ba inda za mu dafa abinci sai wannan. Falam najid minha buddan, ba yadda za mu yi.
Qala farhaduha rahdan hasanan, ku wanki, ku darwaye, ku wanki. Thumma tbuku wa kulu, sannan ku dafa abincin ku ku ci. Yaushe ake shakka a cikin tukwanen su aka ce sai an wanki? In ana shakka sun dafa giya ko sun dafa mushe ko sun dafa alkhazir, ba shi kenan ba. Amma babu wannan shakka fa sai a ci. Babul isti'anati bil mushrikina, babin da ya zo na neman taimako da mushrikai. Mushriki za a ɗauke shi taimaka ma musulmai zuwa yin yaƙi ko wani abin nan yaƙin tsara addinin Allah. Za a nemi taimakon haka ko ba za a nema ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh, annasin hadisi inna la nasta'inu bi mushrikin, to shikenan sai kuma me? Eh, to za a ji insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا مالك بن أنس عن عبد الله بن يزيد عن دينار عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لا نستعين بمشرك. إنا إنه اسمها كنا لا جملة لا نستعين بمشرك في محل رفع خبر إن مو تبس مو باما نيمان تيمكو دا مشرك. قال علي في حديثه عبد الله بن يزيد أو زيد. To gashi nassi ne ce la nasta'inu bi mushriki. Sai malamai suka ce in buƙatar haka bata kama ba, amma in aka buƙatar haka ya zama lalle za a nemi taimako da shi. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma durrtum ilayhi. Ma ma'ana ma durrtum ilayhi? Makan ad-darura. Ma ma'ana ad-darura? Ko ai ko a halaka. To wannan ai ba lalle ba ne ba. Eh, za a iya neman taimako da su ko ba za a iya ba? Yaya? Inda buƙatar haka. Eh, buƙata kan larura. A matsalar larura, matsalar darura ita ai matsala ce daban. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Tabbas an wawware muku, ai muku tafsili a cikin abin da aka haramta muku. Sai aka ce illa ma turirtum ilayhi, sai abin da larura ta kama. Ad-daruratu tubihu al-mahzura, alaysa kadhalik? Mutum ba shi da lafiya zai mutu, ga mushe, ga giya, ga kaza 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 kaza, aka ce kada ka yadda ka halakar da kanka, sai a ci wannan darura kenan. To amma wayansu abubuwan ai bai kai larura ba, buƙata ce. Ba ga shi zuwa ana ta neman taimako da su ba? Duk wanda ya tashi buƙata yana yake shekawa? Eh eh, kuna ta addu'a Allah ya halaka su, kuma Allah bai halaka su ba, suna sana'anta abubuwan da kuma sai kun koma wajen su. Inna Allah la ya'jalu bi ajalati al-abid. Allah baya gaggawa don bayi suna gaggawa. An fahimta? In buƙata ta kama za a yi amfani da su, amma ba wai a dogara kansu ba fa, za a yi amfani da su. Akwai wata kasa cikin ƙasashen musulmai da yanzu ba sa neman shawarwari a cikin aikin soja, tattalin arziki da komai a wajen. Akwai ƙasar da ba za ta yi wannan ba? Eh? To ya aka yi? In buƙatar haka ta kama, ba wai lalle sai ya kai larura ba. Eh, saboda su sun farka daga bacci sun ci gaba da abubuwa. In za ka Makka sai ka je ka hayo jirgin su ko ka sayo wajen su, ba haka ba ne ba? Za ka takura maka sai ka sheka ka Goje wajen su neman shawara da neman gudunmuwa da neman kaza da kaza da kaza da kaza. To ya za ka yi? Mutum ba shi da lafiya ya tashi a kasarsu, ƙasar musulmai, ya je ƙasar ya ce za shi jinya. To har yanzu ba za a iya kawo likitocin da za su jinya ta mutane a ƙasashen musulmai ba ne? To me yasa? Saboda sun fi iyawa ko sun fi kwarewa da kuma kayan aiki da kuma yin aiki akan me? Akan lokaci.
A ba za mu iya cewa sun fi iyawa mana, ba su mu iyawa ba. Su ne masu ina suka koya, ina suka koya, eh? Ina suka koya? To shi kenan. Wanda ka tashi ka je koya ma ya fi ka iyawa ko bai fi ka ba? Ka sai ka ce kai ma ka koya ka iya, amma kasancewa ya fi ka iyawa annan ai babu la kalama fi hadha, alaysa kadhalik? To kaji wai ba yadda za a yi da su yanzu sai dai a tashi tsaye a koya. To an tashi? Eh? Ba tashi ba, me ya hana tashi? Eh? In ana son lafiya wajen su za a je, sai ka ce sun sihirce mutane, ka ɗebi dukiya a ƙasar ka, kuɗi dukiya fa ba a taba samun dukiya a ɗebe ta je ajiye ba fa sai wurin bakin mutum. Dukiya ana sarrafa ta ne. Dukiyar da aka ɗeba aka je aka ajiye wajen su, da za a sarrafa ta a cikin ƙasar, da ƙasar ta samu ci gaba, ba haka ba ne ba? To sai aka je aka ajiye musu, su suna sarrafa ta suna karuwa. Sannan kai kana zaune haka kawai kuma kana neman ka ɗebi saura ka tafi da shi. Ragowar na mutane. To kaga abu ya zama su cikin sauƙi kenan. Da suna mulkin mallaka ne ko? Su zo suna shan wahalar kasanku, su ɗebi ɗan koko kaɗan, su ɗauki bi menene da menene abubuwan da kuke mai kuke yi ne, koko da mai gyada da mai, su je su yi cakuleti da kiri, su ma suna shan wahalar ƙasar. Yanzu sai abu ya zama su cikin ruwan sanyi, suna zaune za a tattara kuɗin cash a je a zuba musu a dawo, kuma duk kuɗin da ya tafi ya tafi kenan fa, ba maganar dawowa. Matsaloli ne ba sa faɗuwa, ba sa faɗuwa saboda rayuwa yanzu ta tafi kan shi siyasa. 'Yan siyasa su ne wayayyu, su ne masu ilimi, suke da mulki, suke da menene. Kana zaune kana kallon mutum yana magana kana mamaki kamar kai kwalla, wannan yana da hankali ko kuma suke jagoranci, suke jagoranci fa. To ina ba kuma mu zai je? Sai addu'a, sai addu'a. Addu'a ita ma yanzu ta zama ara duk addu'an mai duk addu'an kaɗan siyasa zai kira kai ba ku ne zai ce ku yi mishi addu'a, sai ka yi yaya? Sai addu'a za ka yi ka tashi, ba za ka ce mishi ranka daidai a gyara kaza ba, ranka daidai kaza ba daidai ba ne, ranka zai kaza, a'a, kai sai ka yi addu'a Allah ya bashi sa'a, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya kaza, Allah ya ja zamani, Allah ya, ba haka ba ne ba? Kuma kana kallo kai ma ka san ba daidai ba ne ake tafiya ba. Addu'a ta zama sana'a. To ka gani ko? Ta kowane hali in ka kalla sai ka ga anya zuwa, sai dai jilin da ke zuwa daga baya fa. Jilin da ke zuwa daga baya shekaru nawa kenan? A duk ɗan shekara 50 yanzu, karkarin shekara nawa ya bar duniya? Eh? Hanya wannan hali da ake cikin shekaru 20 zai, shekaru 20 za su gyara su ta? Eh? Sai an yi sa'a. To Allah ya sa a yi sa'a ɗin. Babul khadi'ati fil harbi, babin da ya zo na ana nuna maka cewa yaki ɗan zamba ne, ba wai yaudara ba. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحرب خدعة، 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 الحرب خدعة أو خدعة. ياكي ɗan zamba ne, yadda za ka yi ka samu sa'a a kan shi, ba wai ka yi cuta ba fa. Eh. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا يونس بن بكير عن مطر بن ميمون عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحرب خدعة. باب المبارزة والسلب.
Babin da ya zo na fito na fito da kuma as-salaf shine limamin musulmi, shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kashe kafirin da ake yaki da shi, wanda ka kashe duk kayan jikin shi za a baka. Ba an sama me kenan ba, kaimi kenan, ka tashi kai ƙoƙari kenan. In ka kashe shi duk kayan jikin shi naka ne, shine salaf. قال حدثنا يحيى بن حكيم وحفص بن عمرو قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وحول السند قال وحدثنا محمد بن إسماعيل قال أنبأنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي هاشم الرماني قال أبو عبد الله هو يحيى بن الأسود عن أبي مجلز عن قيس بن عباد قال سمعت أبا ذر يقسم، ya ce na ji Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu yana rantsuwa cewa la nazalat hadhihi al-ayatu fi ha'ula'i ar-rahat as-sittata yawm Badr. Yace wallahi wannan ayat ta sauko ne sanadiyan waɗannan mutane guda shida ranan yaƙin Badar. Hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim, zuwa ƙarshen inna Allah yaf'alu ma yuridu. Yace su ne Hamza ibn Abdul Muttalib wa Ali bin Abi Talib wa Ubaidah bin al-Harith wa Utbah bin Rabi'a ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wal Walid bin Utba ihtasamu fil hujaj yawm Badr. Al hujaj suka ce me ina ma'anan hujaj ake nufi? Ce haza في الحجج أي في مقتضى الحجج وهو الإسلام. Suna jayayya ne a game da musulunci, ba wai suna shakka ko suna jayayya da juna ba ne. Ba wanda ke shakka game da addinin musulunci, ba wanda ke dan wasu inkari, ba wanda ya kawo abin da za a yi mishi musu, balle a yi mishi musu. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو العميس وعكرمة بن عمار عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال يتي بارزت رجلا فقتلته. Yace na yi fito na fito da wani mutum, faqataltuhu, sai na kashe shi. Fanafalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salabahu. Yace sai manzon Allah ya ƙara min kayan da ke jikin shi. Nafalani bayan an raba riban yaki, kayan yaki, riban yaki, sai a ƙara ma mutum. قال حدثنا محمد بن الصباح. Me yasa ake yin wannan? Saboda fito na fito ba ƙaramin aiki ba ne. Mubaraza ke ayi fito na fito dan sai wanda ya sai wani mai ƙarfin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna zaune, wani kafiri wanda yake kowa ya san shi kuma ana shakka shi, me sunan shi? Ibn Wud. Da aka karanta hadisin kowa ya jinjina, ina wani, ina wani, kowa na shakka kar a cewa da tashi. A rannan ba za a daga kai ba sai da sun koyar da kai. A daga kai ba haka ba ne ba. Sai wa? Sai Ali ibn Abi Talib ya ce zai mubaraza. Aka ce Ibn Wudd ne fa, ya ce kowa ne zai mubaraza da shi. Shine Ibn Wudd wa ana ibn Abi Talib kenan. To sa'an ne ya fita ya je kabbara Allahu akbar, sai da suka tabbatar da cewa Sayyidina Ali ya gama da shi, sannan wane ya fito, wane ya fito, wane ya fito, wane. Shi yasa mubaraza ba ƙaramin aiki ba ne, sai jarumin gaske, sai kamar su Ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ali sahabati ajma'in. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد عن عمرو بن كثير بن أفلح عن أبي محمد مولى أبي قتادة عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نفله سلب قتيل قتله يوم حنين. Yace manzon Allah ya ƙara masa kayan wani ya kashe wani ranar yaƙin Hunain, da aka raba yaƙin yaki riban yaki, sai manzon Allah ya ƙara masa wannan abin da aka karɓa wajen wannan mutumin da aka kashe. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا أبو مالك الأشجعي عن نعيم بن أبي هند عن ابن سمرة بن جندب عن أبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala falahu salam, man qatala falahu salam. Abinda yasa ake fadar wannan, ko ku yi fito na fito, ko wanda ka kashe ɗin nan ba ƙaramin mutum ba ne, kashe shi ba ƙaramin aiki ba ne, sai ka je kai ƙarfi halin kashe shi, to shine ake ƙarfafa gwiwarsu, wanda duk ya kashe wani kayan da ke tare da shi duk naka ne za a baka. To sai ga kowa yayi ƙarfin hali ya je shi ma ya sadaukar da rayuwarsa har Allah ya ba shi sa'a yayi wannan. Babul gharati wal bayati wa qatl nisa'i was sibyani, babin da ya zo a kai musu hari, a girshe su kuma a cikin dare ko a cikin ko asuba suna cikin bacci. So da yawa inda ake kenan sun shagala suna bacci sai a kai musu hari. To sai aka kashe mata da yara. Da aka kai hari cikin dare ko da asuba din suna bacci, ba a rarrabewa, kowa kashe shi aka yi. To sai aka samu mata da yara a ciki. To mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال يتي حدثنا الصعب ابن جثامة قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أهل الدار من المشركين يبيتون. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane ne aka kai musu hari unguwarsu ko kauyensu ko garinsu ko gidajensu, a cikin dare suna bacci aka girshe su, to sai aka kashe su. Fa yusabun nisa'u wasbiyan, a cikin kashe su sai aka kashe mata da yara. To me ke hukunci? Qala hum minhum, ya ce su suna tare da su a cikin kafirci da shirka, za a kashe su amma a kuskure, amma da gangan manzo Allah ya hana a kashe mata da yara. Hum minhum fi hukm al-qatl ala al-khata, in an kashe su a kuskure ya ce suna tare da su, amma da gangan manzon Allah ya hana kashe su, kamar yadda za mu gani insha Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال أنبأنا وكيع عن عكرمة بن عمار عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال يتي غزونا مع أبي بكر هوازن، يتي منجي من ياكي هوازن تارد سيدنا أبو بكر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، زمن منزون الله صلى الله عليه وسلم. فأتينا ماء لبني فزارة فأرسنا، sai muka zo wurin wani rafi na Bani Fazara, fa'arrasna, at-ta'ris shine an-nuzulu laylan, sai muka yada zago muka sauka a cikin dare muka kwana wajen. Hatta idza kana inda subhi shanannaha alaihim gharatan, sai muka kai musu hari dab da asuba lokacin suna bacci. Fa ataina ahla ma'in fa bayyatnahum fa qatalnahum, sai muka kashe su. Tis'atan aw sab'ata abyati muka kashe, aka kashe mutane gida tara ko gidaje bakwai. To an kashe su kenan, an kai harin kenan. Za mu ji hukunci da manzo Allah ya zantar dangane da mata da yara da har barori waɗanda aka ɗauke su aiki, insha Allah. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا عثمان بن عمر قال أنبأنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة مقتولة في بعض الطريق. منذ الله صلى الله عليه وسلم yana wucewa sai ga wata mace an kashe ta a hanya. Fanaha an qatlin nisa'i wasu biyani, ya ce kada a koma kashe mace ko yara. Mushrika ce, amma ya ce kada a kashe mata da yara, kada a kashe su. Wannan daraja ce gare su ko kaskanci ne? Daraja ce. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي الزناد عن المرقع ابن عبد الله بن صيفي عن حنظلة الكاتب قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce mun je yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Famararna ala imra'atin maqtulatin qad ijtama alaiha an-nas, sai muka shige ga wata mace an kashe ta, mutane sun taru akan ta. Fa afraju lahu, sai suka buɗa manzon Allah hanya don ya shiga ya gani. Fa qala, sai manzon Allah ya kalle ta sai ce ma kanat hadhihi tuqatilu fi man yuqatilu, ai wannan ba ta cikin waɗanda ke yaki, don me za a kashe ta kenan? Mace kenan ko ta musulunta ne?
Qala ma kanat hadhihi tuqatilu fi man yuqatilu, wannan ba ta cikin waɗanda ke yaki da za a kashe su. Thumma qala li rajulin intaliq ila Khalid ibn al-Walid, ya ce kai je ka wajen Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul, ka ce masa fa qul lahu, ka ce masa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce wannan umurni ne daga headquarter kenan ko. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya amuruka yaqulu, tabbas manzon Allah yana umurtanka yana fadar cewa la taqtulanna zurriyatan wala asifan, kada a kashe mata, kada a kashe waɗanda barori da aka ɗauke su aiki. Shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wannan girmama mata ne ko kaskantar da su ne? Da tausaya musu kuma ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا قتيبة قال حدثنا المغيرة ابن عبد الرحمن عن أبي الزناد عن المرقع عن جده رباح بن الربيع عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال أبو بكر بن أبي شيبة يخطئ الثوري فيه. باب التحريق بأرض العدو. Yace babin da ya zo na in aka ce yaki a wajen unguwan garin ƙasar abokan yaki, abokan gaba, akwai abin da za a iya konawa. قال حدثنا محمد بن إسماعيل بن سمرة قال حدثنا وكيع عن صالح بن أبي الأخضر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن أسامة بن زيد قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قرية يقال لها أبنى. منذ الله يا أيكين زوا وتأركريا دا أكي متى أبنى. قال إيت أبنى صباحا ثم حرك. وديك حديث ضعيف. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث ابن سعد عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النضير. منذ الله يا قونا قونا كندبينو بني النضير وقطع يينين يسساريسو وهي البويرة إتأكي كما بويرة. فأنزل الله عز وجل ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على فبإذن الله. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عقبة بن خالد عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النضير. منذ الله صلى الله عليه وسلم يا قونا gonakin banin nadir, gonakin dabinansu, waƙata a yi sassare su. Wa fihi yaqulu sha'iruhum, a ciki ne mawakin su ya ce fahana ala sarati bani lu'ayy, fahana ay zamo ya sauƙi a wajen shugabannin bani lu'ayy, hariqun bil buwairati mustatir, gobara kona waje a cikin inda ake ce ma buwaira mustatir, konawa da aka kona ya yaɗu ko ina. Babu fida'il asara, babin da ya zo na fansan aje a fansu waɗanda aka ribace su, ma'ana an je yaki, wannan ya samu an kama waɗancan, waɗannan kuma sun kama waɗannan, to ana son a yi fida'i, a yi fansa, za a ɗebi wannan a kai a ɗebi wasu a can. Wani lokaci a ba da ɗaya a karbu sama da ɗaya, lokaci a ba da ɗaya don a karbu ɗaya, ya danganci halin da ake ciki. Allah ya kiyaye. قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع عن عكرمة بن عمار عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال يتي زامك الدرجة ما أتكين وانا حديث إن شاء الله. يتي غزونا مع أبي بكر هوازن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mun yaki tare da Abubakar, muka je wurin Bani Hawazin muka yake su. Fanaffalani jariyatan fi Bani Fazara. Bayan an raba yaki sai manzo Allah ya ƙara min wata mace daga cikin Bani Nazara, min ajmalil arab, kyakkyawa. Manzo Allah ya ɗauki wata kyakkyawar ya bani. Alaiha bash'un, alaiha qish'un laha, tana rufe da wata fata jikinta, ta rufe jikinta. Fama kashafat laha an thawbin hatta ataitu almadina, Har na kawo ta Madina ba ta buɗe fuskarta ko jikinta ba, abin da ta buɗe haka take rufe da jikinta. Falaqiyani annabi sallallahu alaihi wasallam fi suq. Manzo Allah shi bani ita fa. Kuma sai manzo Allah da muka iso Madina, sai manzo Allah ya hadu da ni a kasuwa. Fa qala, sai ce lillahi abuka habhali, ka bani ita mana kyauta. Sallallahu alaihi wasallam. Muka hadu kasuwa, to ko an ba manzo Allah labari ne darajarta ko kyauta ko menene, tunda aka halicci duniya aka halicci mace har ana da kasa, kyau na da kyau fitina ce a cikin mace, yana da matsayi a cikin game da mace. Farkon fitinar da ta faru a cikin bani Isra'ila, Habil da Qabil, akan menene? Kyakkyawar mace. Wannan kisan kowa ya santa ko ba haka ba ne ba? To har abada kyakkyawar mace fitina ce a cikin rayuwa, kuma falala ce daga Allah. Kuma dole ki haƙuri wata tafi ki kyau, dole ki haƙuri wata tafi ki lafiya, dole ki haƙuri wata ta yi haƙuri ke ma kin fita kuɗi ko kin fita ilimi, ko haka rayuwar take. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Amma wai to matansa huɗu ne, ya za a yi wannan ba za ka za, wallahi tallahi rayuwa baki ɗayan ta fitina ce har a rabu da ita, duk inda kai sai dai ka kamanta. Ba za ka isa ka ce ka hada su duk ɗaya ba, yadda kai da kanka a cikin zuciyarka yadda kake son wacce haka kake son wacce, duk kana son su. Amma yadda kake jin daɗin rayuwa da wacce haka kake jin daɗin rayuwa da wacce, yadda kake yadda wannan tafi wannan kyau, wata tafi wata kyau, wata tafi wata daraja, wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhu fadlil azim. Ba haka ba ne ba? To shi yasa abin da ake adalci a ciki haƙƙin kowa, abin da kowa ya cancanta a bashi sai a bashi. Amma don ka fi son wace ka ɗan ƙara mata abu, to kai ma wannan haƙƙin su ne aka ce kai musu adalci a ciki. Amma haƙƙin ka fa za ka iya bayarwa ko ba za ka iya bayarwa ba? Za ka iya bayarwa. Kowa ya san matsayin kyau game da ya mace, ba haka ba ne ba? Wannan manzo Allah ya ba wannan bawan Allah bayan an raba riban yaki, ya ce wannan ƴar na ƙara maka je ka an baka. Ya ɗauko ta har suka shigo Madina. A Madina yana shiga kasuwa sai suka hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ce lillahi abuka habhali, ka bani ita kyauta, ni na baka, kai baka bani ita kyauta. Fa wahabtuha lahu, sai nace manzo Allah na baka. Tunda ake duniya an taba samun adalci irin wannan? In manzo Allah ce aje a ɗauko ta ya isa, in aka ce akwai, amma tunda hakkinsa ne manzo Allah ya bashi, sai a nemi izinin shi, sai a roke shi shi ma in ya ga dama. Da ya ce a'a ya manzo Allah shikenan, sai manzo Allah ce shikenan, ko kuwa za a ƙara maka kaza, za a ƙara. Amma a nuna mutum fin ƙarfi don kana da mulki, wallahi tallahi sai Allah ya biya, sai Allah ya rama. Fa wahabtuha lahu, sai na ce, sai na ɗauke ta na ba manzo Allah, na ce ya manzo Allah gashi abu mai sauƙi na baka. To manzo Allah ya nema ne don kansa, za mu ga abin da manzo Allah ya yi. Fa ba'atha biha fa fada biha usara min asara almuslimin kanu bi Makka. Shi manzo Allah ya ɗauke ta ita kadai, ya aika ma mutanen Makka, ga ta na aiko muku don ku ba mu mutanen mu masu yawa. Ba ya nema ma kansa ba ne. Da ya karɓa, an kama waɗansu mutane a Makka musulmai, watakila ba yadda za a yi a dawo da su. To wannan kyakkyawan mace sai aka ɗauke ta aka ba mutanen Makka, ga ta mace ƙwaya ɗaya, ku ba mu wane da wane da wane da wane da wane. Kyakkyawan mace sai ta ɗauki zuciyar hankalinsu, suka ce a tun da mun same ta ku sallama musu. Kyau ya yi amfani ko bai amfani ba? Mace ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Mace tana da daraja ko ba ta da daraja? Ba wanda, ba inda aka taba wulaƙanta mace, ba wanda ya taba wulaƙanta mace sai mara mutunci, mara hankali ko mai ƙarancin imani. Abadan, duk wanda ya san rayuwar duniya ya san da wannan magana, sai dai ya kiya. Imru'ul Qais da ja'irci da kafirci da ba shakkiyanci da Imru'ul Qais ba yayi, amma da kanshi zai ce wa ma zarafat aynaki illa litadribi bi sahmayki fi a'shar qalbin muqattal. Ba komai yasa kike zubar da wannan kwalla ba, hawaye ba, sai dai don ki ratsa, sai da ki doki zuciyata da tausaya.
Ya miki abin da kike so. Shi yasa ko kai a cikin gida har matarka ta fara zubar da kwalla, kaga zuciyarka tana da tauri, wallahi ka tuhumci imaninka, baka da tausayi, imaninka yayi rauni. Shi yasa suka ce makami mafi ƙarfi a wajen mace, baki ta faɗa kuke, a'a, kwalla yana shigowa ki saki kwalla sanda zuwa, ki ɗauko abinci kina zubar da kwalla, za ki a dawo lafiya. Kada ki ce masa komai, in yana da imani yana da mutunci, kin gama da shi, kin gama da shi. Eh to shi yasa sai me? Eh, su dinga yi mana, sai a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Amma har kaga tana zubar da kwalla baka sauka ba, zuciyarka bata yi, wallahi tallahi ka tuhumci imaninka da tausayinka da mutuncinka. Kwalla a idon mace ba ƙaramin makami ba ne. Ko hajjiya ka shiga tana zubar da kwalla wannan ko menene, balle yarka, yarka tana zubar da kwalla. Inda mas'alar take shine matarka ta ce an wuya ana wulakantar da mace, a'a, yana wulakantar da matan shi, suna wulakantar da matansu, saboda mahaifiyarsa mace ce, zai iya wulaƙanta ta. Ƴarsa mace ce, in zai aurar da ita yake yi duk abin da zai mata ta ji daɗi, sai ba mace bace ba. Inda fatinar take matarsa, shi kuma wata matsala ce mai matuƙar wahala tsakanin shi da matarsa ne wannan abin da yake faruwa din. Shi kuma saboda wannan matsala ce mai wahala, sai a hankali ake fahimtar da mutane. Amma ba a taba wulaƙanta mace da saboda sunanta mace. Gashi nan mace ɗaya aka ɗauka aka karɓa musulmai a Makka, kuma kyau ke na yayi aiki a wajen, kuma manzo Allah ya yi adalci. In yanzu ne shugaba ya ga mace mai kyau, shi zai zaba maka shi. Manzo Allah ya bashi, tafi je karabonka ne, kuma ƙari ma aka yi, ba wai cikin haƙƙinsa ne aka bashi. To nafila ziyadatan, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ay ziyadatan laka, a baka adadin abin da ka cancanta, a ce ga ƙari, karamci ke. Eh, shi yasa in ana son a gyara matsalolin to sai an bi hanyar da za a bi a gyara. In ba a bi hanyar da za a gyara ba, abin da zai gyaru wallahi, ba abin da zai gyaru. Komai sai an bi hanyarsa, da ƙwarewa cikin siyasa, da ƙarfin mulki, da iya yi, da kwane-kwane, da menene da menene. Allah yana kallon ka ko wane ne kai, Allah ya san ka kai wane ne, Allah ya san zuciyarka da gaske kake ko ƙarya kake, Allah ya san zuciyarka yaudara kai, duk Allah ya san zuciyarka in mutanen ka ba su sani ba. To komai ana gyara shi ne in an bi hanyar da zai gyaru. Hanyar da zai gyaru kuma ita ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura wa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Man arada al-akhirata, kana son lahira, kana son gyaran, wa sa'a, baka kwanta baka saura zuri ba, ka tashi kana fafatkan neman lahiran, ka tashi kana fafatkan gyara state ɗinka, kasanka, sa'ayaha babban sharadi kenan da aka manta da shi, komai ya rikice. Fafatukan da kake yi na lahira din, abin da za a yi a samu lahirar ne, ba wahalar banza ba ne. Fafatukan da kake naka gyara state ɗinka, ƙasar ka ɗin, abin da zai iya gyara ƙasar ne, ba abin da zai kara wargaza rayuwar ba. An fahimta? Amma in ka tashi za ka kara fita bakin titi, sai ka yi hagu, ina kai ka yi dama, ina za ka Tal'udu za jiha ta ai ka saki hanya ko? An saki hanya ko? Amma ka bi hanyar Tal'udu sai a ce ka bi hanya za ka je Tal'udu. Eh, Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Sai kuma aka a koma wajen littafin wannan hadisai da ake kawo kuwa da me hana cin gado, wannan ba aka ba kowanne aka kawo, sai dai wanda zai wani mata nawa ne da su, maza nawa ne da su, su wane ne ke gado da farilla, su wane ne ke gado da tasubanci. In aka sai an tashi bayani
Ana ga ta malam da ban gaya masa korafin
Ina wai ta take da
ga su.
Ya mai gwagwaɗi mai gida.